Waye zai kamo ni? Na san babu shi. Idan da shi, nuna min da shi in gan shi, domin ni in san da shi. Zan buge shi komai mata ba numfashi, zai yi nisa da shi. Na yi alkawar ke ce muradin rai, zuciyata ta gaskata.
Albishirin ka ce gora, yau farci na kanka ne zanayi. Ba mai toge shukar da kai ta ya ɗauka ji ɗan saurayi. Akan ka nake shirin shirya taron sa ranar auren mu ayi. Mai zaka ce da ni ranar da na zama matar ka ta aure?
Zizi zinariya da azurfa, kalarsa ba ɗaya ba. Soyayya ta kuɗaɗe gare ki ba zan yi ba. Babu cin amana a tsakanin mu, ba za na yara ki ba. Mai sanya ba mazan so ki ce mishi na ce babu ne babu shi.
Ɗan gatan cikin zuciya, ango na taho taho zo ka je. Komai nawa na mallaka ma da magare ka nai tanaji. Kira na a kowane lokaci zan zo, ba zancen na ja aje. Cikin dubu kai za na baiwa duk matsayi, komai ka tattare.
Na dace gidan soyayya, ni ke ce na kama.
Na dace gidan soyayya, ni kai ne na kama.
Albishirin ke, Sai da ke zan yi rayuwa.
Albishirinka.
Ilham. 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 Dira Allah matsa shila kawai, ina kula ki hawan wani. Ke! Ke! Rabe, rabe. Rabe ta, rabe ta. Rabe ta, rabe ta. Ke, ni kika mara? Ni kika mara?
Kuma ina so ka sani, wannan ya zamanto na farko kuma na ƙarshe da zaka sake sa hannu ka taɓa min gyale ko hijabi.
Kin ga marin nan da kika mun? Na rantse da Allah sai kin yi ɗakin sanin baki mare ni ba. Kin mare ni ba ƙarya na maru. Sai na taɓa har cikin zuciyarki sakamakon wannan marin da kika mun. Saki ɗakin sani.
Yarinya, ‘'yan mata. Ki sani cewa kin taro faɗa da 'ya'yan aljanu wallahi. Kuma za ki gani.
Da daraja a makarantar nan, ina da kima, kowa yana ganin girma na. Amma tun daga ranar kowa ya rena ni. Yan mata in sun ganni ma sai su rinka min dariya. Shi yasa ni na ga ba zan iya haƙura ba, na yanke wannan hukuncin. Zan ɗauki fansa akan abin da ta yi. Wannan shine abin da ya faru.
Ke haka ne? Ba ki kyauta ba. Ai namiji kamar wannan ba a marinsa. Tun da ya nemi ki mar ki ba shi haɗin kai, ba sai ki ba shi haɗin kai ba. To, kuma kuna da uzuri. Domin a matsayinku na maza, bai kamata a ce hakan na faruwa da ku a matsayinku na maza ba. Zan muku hukunci kuma na muku adalci a matsayina na hukuma. Ke baki kyauta ba a matsayinki na mace. Bai kamata ke abin da kika yi ba, domin idan wani ya haƙura, wani ba zai haƙura ba. Kamar Mubarak iya ɗaya daga cikin mutanen da in an musu kuskure a ce ya haƙuri, ba zai yi haƙura ba.
Gaskiya ne.
Ni kuma ba zan tilasta musu akan dole su haƙura ba, saboda gobe idan ka haɗu ba na nan, ban san me za su miki ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka garan kawo ƙarshen wannan abu a yanzu kuma a nan. Kai idan ka samu abin da kake so a wajenta, za ka haƙura?
Shi ke ranka daɗe, in dai har an yi hakan komai ya wuce.
To za ki haƙura ki kwantar da hankalinki sai abin da suke so. Kin ga daga nan sai a bar magana.
Ya da girman ka zaka goya musu bayan suke ta haddina.
Haƙuri zaki, shari'a nan ku kuma ina tunanin na yi adalci.
Ka yi adalci daidai, yallaɓai.
A wannan shari'a tawa, kafin a ɓata lokaci, na ga dare na yi, zan buƙaci nima ku ɗan bani lokaci. Kun san da ɗan ƙarfi nima a jikina kaɗan.
Ranka daɗe, haka za a yi?
A yanzu ma za ku tsaya, don na ga za ta yi ba wa shari'a wahala. Kawai aka kashe wuta, kashe mana wuta.
Darɗan sauƙi in kuma ba haka ba.
Dan ke kike sarrafa rai ko ba.
Dangantaka ta da ke ta kai matsayin da ya kamata a ce yanzu na san tarihin rayuwarki.
Haka ne, kamar yadda ka sani, sunana Ilham, kuma ina da ƙanwa Siham. Asalinmu 'yan Bauchi ne, bayan mun rasa iyayenmu muka dawo nan da zama a wajen kakarmu wanda muke zaune a Bauchi Road, kuma kai ma ka san gidan.
Idan ko wataran na kasance ban tare da ke, a bincika ga zai.
Me ya faru? Na ga kin zuba min idanu.
Lafiya ƙalau. Kawai ina mamaki ne yadda halinka ya zama ba iri ɗaya da sauran maza ba.
Ban gane halina ba iri ɗaya da na maza ba.
Eh, inda wani namijin ne, yanda soyayyar mu ta yi ƙarfi har muka saba da juna haka har na tako na zo wajen nan, da sai ya nemi ya yi fasikanci da ni. Amma kai kuma san ba hakan ba ne a gabanka.
To ai ni akwai tarkon da na ɗana miki ne.
Tarko?
Ƙwarai ma kuwa, tarko.
Wani irin tarko kuma?
Kin ga tarko na farko shine a ɗaura mana aure ni da ke. Tarko na biyu, a kawo ki ɗakina. Tarko na uku, in sama miki dukkan jin daɗi na rayuwa. Tarko na huɗu, na saya miki mota. Tarko na biyar, in kai ki aikin haji. Tarko na shida, Ke da kanki za ki zaɓi ƙasar da za ki rinƙa ziyarta kowane wata. Tarko na bakwai.
Ya isa haka. Shamsu, duk matar da ta same ka a matsayin miji, gaskiya ta gama sa'a a rayuwa.
Ilham, duk namijin da ya same ki a matsayin mata, damuwarsa ta ƙare.
Tare da ke a bincika ga zai yi wuya ban mutu ba. Kamar yadda nake furta miki so, haka waɗansu suke kuma furta mini so. Kamar yadda baki amsa mini ba, haka su ma ba na amsa musu ba. Zancen da suke kunne na ne ke ji, baki na kuma sai yayi furcin su wake.
Kamar yadda kake furta mini so, haka waɗansu suke kuma furta mini so. Kamar yadda ba zan amsa maka ba, haka su ma ba zan amsa musu ba. Zancen da suke kunne na ne ke ji, baki na kuma sai yayi farcin su ga kai.
Cikin zuci ni na yarda da ke, a mu'amala ta dole ne na kare da ke. Idan za ki tafiya tilas za mu da ke, domin tsaro ko wani abu zai faru da ke. Da karanci ina tare da ke, fata na ya Allahu dai ya bar mini ke. Ina da kishi ban so kuma in rabu da ke, a ko'ina ban so wani ya rabu da ke. Zafin rana gurin ki na fake, a mahallin soyayya ta na shaƙu da ke. Idan ko wataran na kasance ban tare da ke, a bincika a ga zai yi wuya ban mutu ba.
Ni na san ina tare da kai a cikin zuciya san ka
Yatsa ɗaya, uku suna kallon ka.
Dan Allah, dan Allah Hajiya ki haƙuri. Wallahi tallahi ₦5,000 ni kawai aka ban. Wallahi 5,000. Gashi kin ragargaza min baki ɗin.
Ka ci 5,000 ko? Ni sai na sa ka kayi jinyar ₦500,000.
Lafiya ka shigo ku? To shikenan, da na so mu haɗu yau amma dai ina ganin mu bari sai gobe kawai. Eh, ai yau a station ɗin ma na wuni wallahi. Kai yanzu ma maganar da nake maka gani nan an turo ni gida da 'yan sanda ne kawai suna gadi. Ni hankali na a tashe yake, ina cikin masifa abokina. To shikenan, ba damuwa, ka samu ka huta, ni ma barin samu dan watsa ruwa dai in ya so gobe mu haɗu kawai. Officer, da Allah abin da nake so da ku kusa ido sosai, ba na so wani ya shiga gidan nan ba tare da sanin ba. Ku kula da ƙofofin bayan nan da duka bakayatin nan, da Allah officer.
Karka da Mubarak, sanin mahimmancin aiki yasa aka haɗa ka da mu, baka da matsala.
Abin da oga ya faɗa ma gaskiya ya faɗa ma. Sanin mahimmancin aikin mu ne yasa aka haɗa mu da kai. Kwantar da hankalinka.
Thank you, officer.
Ba damuwa.
Thank you.
Ka san abin da nake so da kai ko?
Ina jin ka.
Yana da kyau mu lura da can. Domin wancan lungun zai iya zama shine mai haɗari.
Wancan gurin ganyen can.
Duk mai aikata ɓarnan nan gaba ɗaya tunaninsa zai zo masa wancan lungun.
Gaskiya. To ka san mene?
A'a.
Ina ga ba zan fara zuwa gurin tsaya yanzu.
Eh, a'a. Ai ba yanzu ne daidai lokacin da mai barna zai zo ba.
Ilham. Ilham. Qur'ani ki taimake ni, ki rufa min asiri. Ki haƙuri ki taimake ni, kar ki kashe ni. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni Ilham. Dan Allah ki haƙuri ki rufa min asiri, ki bari za ni magana da ki.
Gama faɗan uzurinka, baby in iya maka sassauci in tafi in barka da ranka.
Ilham, ki duba girman Allah. Ki tuna da abin da Ubangiji ya faɗa a Alƙur'ani mai girma. Duk mutumin da ya kashe rayuwar ɗan Adam da gangan, makomarsa ba ta da kyau. Don girman Qur'ani ki taimake ni. Duk abin da kike so zan baki, in kuɗi kike so kin san ina da arziki zan baki. Don Qur'ani ki taimake ni Ilham, kar ki kashe ni, ki taimaki rayuwa dan Allah dan Annabi. Ki taimake ni.
Ban zo wajen nan don in ma sassauci ko in yafe maka ba. Kai ka koya min rashin yafiya a babinka na rashin yafiya. Ka manta? A yanzu ni ma na buɗe nawa babin na rashin yafiya kuma kai ka koya min, don haka dole in ɗau fansa a kanka. Inda ka tafi suka tafi, kai ma sai ka je. Ba zan taɓa yafe maka ba domin ni ma littafin da na buɗe shi babi ne na rashin yafiya.
Wallahi sharri sheɗani. Kin kashe abokanai na duka. Hankali na tashi ya tashi, ko bacci ba na iya yi Ilham.
Ki taimake ni, na miki alƙawarin ba zan ƙara yin abin da na aikata a kanki ba. Ki rufa min asiri.
Ki kashe ni. Mubarak, na riga na buɗe babu ɗaukar fansa. Ban taɓa yafe ba.
Abin akwai cikakken abin ban mamaki. Ko minti 20 bai yi da sakowarsa ba, yana koma kawai sai muka ji ihu. Mun yi gaggawar mu je mu ga menene yake faruwa. Muna zuwa kawai sai muka samu gawar shi. Ba mu samu komai ba sai wannan kawai muka samu. Amma a iya tunanina sai ina ganin ba mutum ba ne yake wannan aikin. Shi yasa bayan mun gama komai sai muka ɗauko gawar shi muka kawo sa.
Ku nawa ne kuka rage yanzu?
Mu huɗu ne a group ɗinmu. A halin yanzu an kashe mutum biyu, sauran mu biyu kacal muka rage.
Ina ɗayan?
Ɗayan ya yi tafiya baya gari, amma mun yi waya da shi zai shigo a cikin kwanakin nan.
To a wani anguwa yake?
Yana zama a Millionaires Quarters, gida number 10, nan ne gidansu.
Hakikanin gaskiya sa irin wannan kisar akwai abun ban al'ajabi. Gaskiya a tunanina wannan kisan hannu ne zai aikata.
Ina sauran officers ɗin naku suke?
Sadiq suna kanta.
To akwai damuwa. Ba mamaki yanzu nan suna harin su je su kashe ɗayan nan ne. Mu hanzarta. Yanzu yanzu nan mu tafi. Mu je.
An kai daɗe. Na gode, Allah ya saka da
Babu komai, ayi wa kai ne wannan.
Allah kai ka matsayin kwamishina.
Jazakallahu khairan. Wannan kuma waye?
Officer Mubarak Bangis.
Ya.
Abinda za ku yi min kenan? Har da kai officer?
Eh, har da ni.
Abinda kike son faɗa kenan ko?
Lallai haka ne, so yana da launi mai yawa. Nawa da naka zo sahibi na sun daidaituwa. Ba mai rabon da kai a duniyan nan sai dai mutuwa. Ko mutuwar ta zo zan so a ce tare zami dan uwa.
Ilham, dama kina raye?
Ina raye, Shamsu.
Sai bayan
Ki sani cewa kin taro faɗa da 'ya'yan aljanu wallahi. Kuma za ki gani.
Idan mutuwa zo ba zan gudu ba, sai dai ta ɗaukin tare da kai ta yi gaba. Da ɗan sauƙi in kuma ba haka ba, ni ma rayuwata ba za ta
Yarinyar nan ta wulaƙanta mu. Ta karya darajar mu a cikin makarantar nan. Kowa sai dariya ke mana. Kai tawara, ni na ji zafin a cikin zuciyata. Zan yi amfani da duk wata dama da nake da shi in yaudare ta domin mu ɗau fansar wannan wulaƙancin da ta yi mana.
Abokina, ni da za ku zata wallahi da mun rabu da yarinyar nan.
Kai! Ka san me kake faɗa kuwa? Ta yi marin, ka yi yunƙurin ramawa a cikin makarantar nan, ka san matsayin mu yanzu ka ce a rabu da ita? Wallahi tallahi, wallahi ko mai makarantar nan ne yasa ta yi wannan abin, wallahi sai mun ɗau fansa, balantana wannan banza a banza, wallahi wallahi billahi azim sai mun rama. Kai ka san matsayin mu a cikin makarantar nan? Ka bar wannan magana da Allah ka ɓata mara shi.
Kai ma fyaɗen za ka mu.
Ni ba zan miki fyaɗe ba, domin yanzu kin zama gwalagwaji, kin zama expired product. Just look at yourself. Beautiful idiot.
Abubuwa sun lalace, amma duk da haka ba za ka ɗan amfana ba, abokina.
Tabbas so yana da launi mai yawa. Amma baki san da wace iriyar launi na zo miki ba. Kuma kin ce ba za ki iya mutuwa ba. Ki bar ni. Yanzu dole za ki mutu ki bar ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Officer, ya kamata mu destroying din evidence ɗinmu.
Eh, abin da ya kamata a yi kenan. Eh, na za a san abin da za a yi.
To ya aka yi haka ya faru?
Ka dawo garin nan ne don ka gane wa idanunka abin da yake faruwa. Na san kana da labarin mutuwar Yasir da Bangis. Sai dai ban sani ko ka samu labarin Mubarak ma ya bi su ba.
Mubarak?
Mubarak.
Haba Ilham. Kin san tsakanina da ke akwai amintacciyar soyayya. Zan aure ki, Ilham.
Haba Shamsu. Ni fa yanzu na zama gwalagwaji. Expire product. A hakan zaka aure ni?
Eh, wallahi zan aure ki, Ilham.
Shamsu kenan. Bakin alƙalami ya riga da ya bushe.
Ilham, me kike shirin yi ne? Ilham, dan Allah ki haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne.
Shamsu, kun taɓa ni a zuciya, amma naka yafi na kowa zafi.
Ki tuna da irin soyayyar da muka yi a baya. Haba Ilham, wallahi zan aure ki.
Shamsu, ƙarya kake yi! Wallahi ƙarya kake, babu aure na da zaka yi. Wallahi dole ka bakunci inda su Mubarak suka je.
Dan Allah Ilham, Ilham, Ilham.
Shamsu, bana buƙatan auren mu a duniya. Idan ka Ka je, zan biyo ka.
Ba zan mutu ba sai bayan na mallake ki zan yi gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah sarki Ilham.
Allah sarki.
Allah ya saka miki.
Duniya, duniya. Duniya makaranta.
Mutane, wayyo Allah.
Ilham. Ashe duk bakin cikin nan ne ike damunta.
Allah sarki.
Ilham.
Ilham ce.
Kina ina?
Cool down. Ban yi nisa ba. Ina nan a harabar gidan ina jiran ka.
Okay. Ɗauki gawan ka zo min da shi. Ku kunce shi.
Na san dai ni ba zan mutu ba sai bayan ina mallake ki zan yi gaba.
To idan mutuwar ta zo ba zan gudu ba, sai dai ta ɗaukin tare da kai ta yi gaba.
Ilham.
Da ɗan sauƙi in kuma ba haka ba, ni ma rayuwata ba za ta fawwala ba.
To idan kuma kin wanzu ni ba zan mutu ba, dan ke kike sarrafa rai ko ba haka ba. Idan ko wata na kasance ban tare da ke, a bincika ga zai yi wuya ban mutu